Baya ga wannan, muna addu'a kuma Allah Ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ababen da suke faruwa ba alkhairi ba ne su faru. A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta, United Arab Emirates an yi harbi a cikinta, Bahrain an harba ababe a cikinta, Kuwait an harba ababe a ciki, Oman an harba. A duniya babu wani wuri tsibiri da ya tara al'ummar musulmai irin wannan wurin. Kuma mu riƙa gane ainihin international policies da ƙur'ani ya karantar, musamman ga wanda ya fahimci tafsirin Suratul Rum, zai gane cewa dole in abu ya zo internationally mu riƙa kula da shi a mahanga ta ilimi ta hakika, kuma mahanga da babu son rai a cikinta. Duk ɓangaren da ka duba, yaƙin nan ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, kuma an tunzura juna, an ya koma tsakanin junan a yanzu. Duka wannan ba alheri ba ne. Babu alheri ta kowane ɓangare da fara faɗan da aka yi a wurin. A yanzu daga farawa, a cikin yara ƙanana an samu an kai sama da yara 100. Waɗannan yaran, ko me ka ɗauka, menene laifinsu a wurin Allah? Bare kuma a wannan duniyar, menene laifinsu? Don haka yaƙin ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, ci gaba da shi ba alheri ba ne. Guduma da za mu iya bayarwa mafi girma shine ta addu'a. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake azzalumi, Allah ya karya shi. Duk wanda aka zalunta, muna roƙon Allah Ta'ala ya bi masa kadunsa. Abinda ba za mu iya ba bai fi ƙarfin Allah ba. Allah Ta'ala ya wuce mana gaba a kai, ya zaunar da Gabas ta Tsakiya lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da dukkan ƙasashen duniya lafiya. Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta ko ina suke a duniya. Allah ya karya wanda ya zalunci ko ina yake a duniya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا بسوء فعليك به. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya a duniya. Baya ga wannan, muna addu'a kuma Allah Ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ababen da suke faruwa ba alkhairi ba ne su faru. A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta, United Arab Emirates an yi harbi a cikinta, Bahrain an harba ababe a cikinta, Kuwait an harba ababe a ciki, Oman an harba. A duniya babu wani wuri tsibiri da ya tara al'ummar musulmai irin wannan wurin. Kuma mu riƙa gane ainihin international policies da ƙur'ani ya karantar, musamman ga wanda ya fahimci tafsirin Suratul Rum, zai gane cewa dole in abu ya zo internationally mu riƙa kula da shi a mahanga ta ilimi ta hakika, kuma mahanga da babu son rai a cikinta. Duk ɓangaren da ka duba, yaƙin nan ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, kuma an tunzura juna, an ya koma tsakanin junan a yanzu. Duka wannan ba alheri ba ne. Babu alheri ta kowane ɓangare da fara faɗan da aka yi a wurin. A yanzu daga farawa, a cikin yara ƙanana an samu an kai sama da yara 100. Waɗannan yaran, ko me ka ɗauka, menene laifinsu a wurin Allah? Bare kuma a wannan duniyar, menene laifinsu? Don haka yaƙin ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, ci gaba da shi ba alheri ba ne. Guduma da za mu iya bayarwa mafi girma shine ta addu'a. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake azzalumi, Allah ya karya shi. Duk wanda aka zalunta, muna roƙon Allah Ta'ala ya bi masa kadunsa. Abinda ba za mu iya ba bai fi ƙarfin Allah ba. Allah Ta'ala ya wuce mana gaba a kai, ya zaunar da Gabas ta Tsakiya lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da dukkan ƙasashen duniya lafiya. Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta ko ina suke a duniya. Allah ya karya wanda ya zalunci ko ina yake a duniya. Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. Allahumma man aradana wa arada dinana wa ummatana bi su'in fa alayka bihi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a duniya. Baya ga wannan, muna addu'a kuma Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ababen da suke faruwa ba alkhairi ba ne su faru. A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta, United Arab Emirates an yi harbi a cikinta, Bahrain an harba ababe a cikinta, Kuwait an harba ababe a ciki, Oman an harba. A duniya babu wani wuri tsibiri da ya tara al'ummar musulmai irin wannan wurin. Kuma mu riƙa gane ainihin international policies da ƙur'ani ya karantar, musamman ga wanda ya fahimci tafsirin Suratul Rum, zai gane cewa dole in abu ya zo internationally mu riƙa kula da shi a mahanga ta ilimi ta hakika, kuma mahanga da babu son rai a cikinta. Duk ɓangaren da ka duba, yaƙin nan ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, kuma an tunzura juna, an ya koma tsakanin junan a yanzu. Duka wannan ba alheri ba ne. Babu alheri ta kowane ɓangare da fara faɗan da aka yi a wurin. A yanzu daga farawa, a cikin yara ƙanana an samu an kai sama da yara 100. Waɗannan yaran, ko me ka ɗauka, menene laifinsu a wurin Allah? Bare kuma a wannan duniyar, menene laifinsu? Don haka yaƙin ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, ci gaba da shi ba alheri ba ne. Guduma da za mu iya bayarwa mafi girma shine ta addu'a. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake azzalumi, Allah ya karya shi. Duk wanda aka zalunta, muna roƙon Allah ta'ala ya bi masa kadunsa. Abinda ba za mu iya ba bai fi ƙarfin Allah ba. Allah ta'ala ya wuce mana gaba a kai, ya zaunar da Gabas ta Tsakiya lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da dukkan ƙasashen duniya lafiya. Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta ko ina suke a duniya. Allah ya karya wanda ya zalunci ko ina yake a duniya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا بسوء فعليك به. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a duniya.